Kuma muna fatan Allah ya taimake su, Allah ya karfafe su. Don haka yanzu kamar misali da ina magana ba, ina cewa wani ɗan daudu mutumin banza ina zuwa daga Nijar izo, irin tarbiyyar da aka koya musu kenan, irin su irin tarbiyyar wannan sojan kenan, tarbiyyar banza, tarbiyyar wofi. Ka sani ta suke ta to komanda an saka mana takunkumi. Ƙarya kuke, kuna cikin takunkumi. Wallahi suna cikin masifa talakawan Nijar. Wannan shugaban ƙasar ya jefa su a masifa. A to dan an cire muku takunkumi menene? Har kuna cewa muna cikin yunwa saboda rashin kunyar banza irin taku marasa hankali daga cikin mutanen Nijar. Ai mu mutanen Najeriya mu ne ku, ƙarya kuke yi. Har kuna nemo, har kuna nuno wani ragon banza, ragon wofi. Wataƙila ma mushe kuka yanka dan saboda iskanci ku zo kuna nuna wai mu muke cikin yunwa. Billahi azimi, idan ba Najeriya babu Nijar. Ƙarya kuke yi. Mu taimakon me kuke yi? Amma muna taimakon ku. Roba ta cin abinci sai kun zo Najeriya ku sara. Duk abin da ka sani kuna nan tirela tirela kuke, kuna mutane zancen banza, zancen wofi. Wannan Cani din ya zo ina wa mutane shirme da hauka. Billahi lazi da yadda Allah subhanahu wata'ala, yanda kai juyin mulki haka za a yi maka juyin mulki. Kuma muna roƙon Allah ya saki Bazoum. Bazoum mutumin kirki, Bazoum mutumin arziki, Bazoum da mutumin da isan abin da yake yi, shugaban da ba a taɓa yin irin shugaba mai jin tausayin al'umma a Nijar irinsa ba. Allah zai sake shi, kai kuma Allah zai ɗaure ka kai Cani. Sakarai kawai. Ya samu daƙiƙai irinsa, ya samu marasa basira irinsa, suna nan suna mara masa baya. Wace ake cewa to komanda mun samu an cire mana takunkumi. Ƙarya kuke, takunkumi ina nan tare da ku. Talakawanku suna cikin masifa, suna cikin bala'i, ku zo ku ce an cire muku takunkumi. To an cire muku takunkumi menene? Zancen banza, zancen wofi. Wallahi takunkumi ba zai bar su ba.
Gashi kuma gwamnati ta ji kokensu.
Takunkumi ba zai bar su ba, ina gaya maka gaskiya. Ai waɗannan 'yan koren wannan Cani ɗin ai sun shiga masifar da ba za su fita ba idan ba wasa aka yi ba. Sai dai Allah Ubangiji ya cece su don darajar masu daraja a cikin Nijar. Amma baka ga jahilan mutane marasa mutunci irin magoya bayan wannan Cani ɗin ba. Ba su san kudu ba, ba su san arewa ba, ba su san gabar ba, ba su san yamma ba, hatta addinin ma ba su san shi ba. Domin Cani da matsafa yake aiki, da 'yan bori yake aiki, da bokaye yake aiki. Duk wani mutum da yake jikinsa mutumin banza ne mai saba Allah subhanahu wa ta'ala, shi kuma ya fi son mai saba Allah. Kana gani a gidan talabijin ba aka samu yan bori na banza da wofi suna yanka ɗan akuyoyi, suna me me, sai a zo a yanka, sai a ce ai muna neman tsarin ƙasa. Duk kwanan Nijar sun je sun yanyanka bayaƙen shanu saboda bakin jahilci cewar Allah ba zai taimake su ba, waɗannan matsafa su za su taimake su. Wallahi yanda kai juyin mulki, da yadda Allah subhanahu wata'ala, haka Cani za a yi maka juyin mulki. Ba za ka yi ƙarko ba a wannan gwamnatin. Mun roƙi Allah kuma muna kan roƙonsa, ba za ka yi ƙarko ba. Yanda ka ci zalin mutanen kirki, yanda ka ci amanan mutanen Nijar, da yadda Allah subhanahu wata'ala sai ka yi ƙarshen ɗan kifi, kai Cani da kai da magoya bayan ku, mutanen banza, mutanen wofi. Wai ku zo har wani zancen banza kuke, kuna cewa wai yanzu Najeriya yunwa ake yi. Kai in ban da jahilin ɗan Nijar da ƙiƙi wanda bai san abin da yake ba, izo ya ce mana yunwa ake yi. Har gobe a Nijar yanzu dusa da layi lazi abin nan barabusko suke yi da ita. Dusa barabusko suke yi da ita. Amma ka ji shashashawa za su zo su ce har da wani nuno wai nama, wai nama suke ci. Ai billahi lazi nama ya fi ƙarfin ku a Nijar.
Kalli darajar kuɗin su.
Darajar kuɗin banza. Ba suna cewa sun kori Faransa ba, ƙarya suke, ba su da hankali. Kuna kashe kuɗin Faransa, Faransa tana ba ku doka, lambar motar ku Faransa ce take yi muku, amma ta kuke cewa wai kun kori Faransa. Ƙarya kuke. Idan kun isa ku yi kuɗin kanku. Billahi lazi lalacewa ku sai tafi ninkin ba ninkin haka. Amma mu da muka isa isassu renon Ingila, kuɗin mu muka yi na kanmu naira. Idan kai Cani ɗan halak ne, ka an haife ka a cikin halacci, ka zo kai kuɗin kanka, kuma ka ce ka rabu da Faransa 100%.
An ce fa wannan na daga cikin abubuwan da suka tafi da mulkin shi gwanin naka Bazoum, da ya ce zai yunkuro da zummar a samarwa da ƙasar Nijar ko jamhuriyar Nijar kuɗinta da za ta ringa.
Wannan shine gaskiya, amma wannan lalataccen sojan zai iya sakare da ƙiƙi, soja mara basira, mara ilimi, gashi nan inda ka san hankaka a sama haka yake. Wannan sojan Cani ba shi da hankali.
Ba shi da tunani, haka duk magoya bayansa ba su da hankali. Duk mutumin Nijar da kaji ina ihun banza, ina ihun wofi, an cire mana takun, ƙarya kuke, kuna cikin takunkumin Faransa, kuma talakawanku suna cikin masifa domin dambu suke yi da dusa. Mu ko duk Wallahi tallahi dambu suke.
Ka je ne ka gani?
Duk masifan mu, wallahi tallahi ba ma cin dusa, saboda Allah ya ba mu albarkacin ƙasa, Allah ya ba mu ƙasar noma da ni'ima, ba irin ƙasar ku ce ƙasar Sahara ba ta ba.
Akwai kuncin rayuwa, kuma kai ma ka yarda da
Akwai kuncin rayuwa, amma ba irin rayuwarsu ba. Kuma duk duniya akwai kuncin rayuwa. Ko a Amerika akwai kuncin rayuwa, a Ingila akwai kuncin rayuwa, a Faransa akwai kuncin rayuwa, a Germany akwai kuncin rayuwa. Su ne dai ƙasashen da suka ci gaba. Ai rayuwar gaba ɗaya duniya ta canza, corona ta sa duniya ta shiga masifa, amma shi wannan Tchiani shi ya sa Nijar ta shiga masifa saboda juyin mulkin da yi. Mutanen kirki bayan Allah irin Bazoum ya masa juyin mulki, da yardar Ubangiji Subhanahu wata'ala da ƙarfin ikon Allah, yanda kai juyin mulki sai an maka juyin mulki, kuma juyin mulkin ka ma ba zai kyau ba a gare ka da kai da magoya bayan ka. Da yardar Allah Subhanahu wata'ala sai kun gamu da fushin Allah, tunda kun ce Allah bai iya ba. Matsafa da yan bori da bokaye su kake aiki da su, talala Allah ya maka. Amma wannan mulki, yanda kai juyin mulki sai an maka juyin mulki. Kuma Bazoum, Ubangiji Subhanahu wata'ala zai sake shi. Kuma ƙungiyar ECOWAS har yanzu tana cewa sai an saki Bazoum, kuma sai an saki Bazoum. Ka san hankaka ne wannan sojan mai da ɗan wani naka, dama sata ce ta kawo shi, maha'inci ne, maciyin amanar mutanen Nijar ne, maciyin amanar Nijar ne. Abin kirki ba za ka gani a wajen wannan Tchiani din ba. Don haka mutanen Nijar, Allah ya bar ku da Tchiani. Ga kunan ga sunan, sai kun ɗanɗana kuɗanku a hannun Tchiani kafin a yi masa juyin mulki da ƙarfin ikon Allah. Kuma ba za ku hana Allah ya masa juyin mulki ba da yardar Ubangiji Subhanahu wata'ala. Ko kuma sakararru, jahilan ma'amala, jahilai a cikin siyasa, jahilai a ilimi, kuna bin sa. Ai kwamanda ya yi wane ne, ya yi wane ne, ya yi wane ne, suna kuna zagin kwamanda. Nan gaba za ku gane kwamanda manufarsa akan
To kai ba sai ka haƙura ka daina shiga zarafinsu ba?
Wallahi ba za Su ɗin banza, su ɗin wofi, sun isa su hana ni kan na shiga al'amarin su? Su ɗin banza, su waye su?
Sun ce kana shiga musu hanci da ƙudindini.
Waɗannan ƴan Tchiani ɗin an shiga hancin da kudindini. Su yanzu baka ji irin magana banza da suke faɗi a Najeriya ba? Bodan mu nake so a kula, ana shigar da abincin mu Nijar, mu kuma gashi kuma muna cikin damuwa. Dole ne ina gaya wa mai girma ministan harkokin waje Tigga, lalle isa a duba bodan nan ta arewa. Bola Tinubu i magana kan ta arewa lokacin da mu mutanenmu suna cikin yunwa da fatara, talakawa suna cikin halin kaka na kayi. A lokacin yanzu ake lodi, ake fita da shi ta barauniyar hanya, ana haɗa da lalatattun ma'aikatan tsaro. Saboda yanzu in suka zo da sefa, misali suka zo suka kai shinkafa 50,000, to billahi da zai a can 100,000 ake sayar ta.
Ninkawa take.
Ninkawa take, saboda saifan ma idan ta zo, saboda watan ƙarancin watan kuɗinmu ya yi ƙasa, sai su zo su saya, babu abin da suke su ba da cin hanci da sauransu a fitar. To ina gaya wa watan Tiga, ministan harkokin waje, a faɗa wa Bola Tinubu bodojin nan na arewa a sa ido a kansu. Ana fitar mana da abinci lokacin da mu muna cikin buƙata, talaka suna cikin buƙatar abinci, babu abinci, talakawa suna cikin akuba. Kuma ina fatan Ubangiji Subhanahu wata'ala ka kawo wa talaka sauƙi a wannan wata mai alfarma da za a shiga, watan azumi. Ya ku masu tausayi 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku sauwaƙa wa talakawa. Kuɗin sayan abincin ma yanzu talaka bai da shi.